Farin duba annabi, na je raudar ka, jazaba ta kama ni annabi. Sannu farin duba annabi, na je raudar ka, jazaba ta kama ni annabi. Dukan al'amura ne da Ubangiji na ka farawa. Shine mai kyauta kuma kyautarsa baya zobewa. Ƙara min haske a baituka ka ƙara mun cewa. In tsaro waƙa ta tafiyar da na yi ba kaucewa. Na je na dawo, na ziyarci Rasulallah, ya abin ya burge ni annabi. Sannu farin duba annabi, na je raudar ka, jazaba ta kama ni annabi. Allah salla ala Mustafa habibi zabanka, wanda da haskensa kaskaka ka wata zatinka. Haka. Alayan manzo ka sako sahabbai tsarkaka. Haka. Sahar sufaye da agare suka gama shaidarka, masu halin girma a kowa kushe su a radini ba shi ba ni annabi. Sannu farin duba annabi, na je raudar ka, jazaba ta kama ni annabi. Bayan sallama da gaisuwa yabo bai kare ba. Haka. Ba a buyota na ga har a yau ba ta gogewa. Haka. Min abuwa biha duka gida ba zai rasa ƙofa ba. Haka. Shewa Abul Fatahi nake nufi in ba ku fahimta ba. Lallai na zaɓo gaban manzan Allah, Abul Futuhi shi ya nuna ni annabi. Sannu farin duba annabi, na je raudar ka, jazaba ta kama ni annabi. Kowa ya ja mu ya bincika da sauran labarai. Haka. Tafiya ce ne wacce ta kunshe dukkan alkhairai. Haka. Ziyarar manzona Mahamudu mai tarin sirrai. Haka. Mai hadarin shirya shugaba maciyar tantirai. Dole na mata ke don kai ne ka zamo mana ƙarshen manzanni annabi. Sannu farin duba annabi, na je raudar ka, jazaba ta kama ni annabi. Madina da na sauka na ji bana tare da zauƙina. Haka. Gani gaban manzo na ji bana tare da shauƙina. Haka. Dan tarin dauɗa da zunuban da ke bisa kayina. Haka. Sai na kama kiran Abul Futu idan ya yi belina, tun haske ya jawo. Sai na ji nan take jazaba ta kama ni annabi. Sannu farin duba annabi, na je raudar ka, jazaba ta kama ni annabi. Sai dai gaisuwa ga shugaba na jaddada niyyata. Na tabbata ya amsa take sai na miƙa buƙatata. Haka. Ina ta faɗa cewa annabi ka karɓi ziyarata. Haka. Na ce ba dan ni ba don Abul Futu ya aduba ta. Take na hau kyarma ina manzan Allah ka rufe ni ka saya ni annabi. Sannu farin duba annabi, na je raudar ka, jazaba ta kama ni annabi. Wannan na nunan Abul Futu shi ne ƙofar shi. Haka. Duk mai so ya shiga dole ne ya kama wasila shi. Haka. Ya yi masa fadanci sai Abul Futu ya miƙa shi. Haka. Dan ba a bincike ga wanda duk ya zo ta dalilin shi. Ni dai kai na so dan tun asali dama Abul Futu ya kai ka dafa ni annabi. Sannu farin duba annabi, na je raudar ka, jazaba ta kama ni annabi. Sai famar kuka nake ta yi fa duk na mauce. Haka. Duk na gigice zuciya tana ta sakar zance. Haka.
Yana tarayan cewa yanzu annabi ne nan kwance. Haka. Sai cewa nake da lamarin kalaman ce, kai kai kira na zo. Sabar kwan sutura manzo ka suturce ni annabi.
Sannu farin duba annabi, na je raudar ka jazaba ta kama ni annabi.
Mai gadin raudar ya ce da ni alƙibla zan duba.
Haka.
Na ce na san ƙiblar ka, dakata ma aiki zan duba.
Haka.
Ya ce mini Nijeri in kai hakan ga san bai dacewa.
Haka.
Ni kuma in juya wa shugaba ba zan iya wannan ba. Da ya kai ya kawo, sai na ga askar ɗin yana daɗa duba ni annabi.
Sannu farin duba annabi, na je raudar ka jazaba ta kama ni annabi.
Kabari na Rasulallah Abubakar yake ta makwabtar shi.
Haka.
Sannan Sayyidina Umar ga Abubakari gashi.
Haka.
Sayyidina Usman baki nan aka binne shi.
Haka.
Na nemi Imam Ali ashe Iraki yayi shahadar shi. Kun ga kwamandoji zama da Rasulallah ya musu amfani annabi.
Sannu farin duba annabi, na je raudar ka jazaba ta kama ni annabi.
Da dai ya gana na ce balaraban ga ya ce zo zauna.
Haka.
Na zauna gaban manzo na dinga wa rasuli kirari na.
Haka.
Ina masa baitoci da sallama gare shi uban nana.
Haka.
Balaraban ya kira yan uwansa wai su yi dubi na. Har na yi mamakin ya akai so kasancewa Najeriya a nan aka fita ni annabi.
Sannu farin duba annabi, na je raudar ka jazaba ta kama ni annabi.
A gidan manzan Allah na Fatima na ga ɗakinta.
Haka.
Na je baki a zara don ziyartar raudarta.
Haka.
Na yi ziyara gun Imam Hassan adan ɗa ne gunta.
Haka.
Kana na yi maka ga sayyada Khadijatu ummunta. Shalilan manzo da na yi ziyarar ku abin yara tsani annabi.
Sannu farin duba annabi, na je raudar ka jazaba ta kama ni annabi.
A gidan manzan Allah inda wahai yake riƙa saukowa.
Haka.
Akwai babu Jibril ta inda Jibril yake zauwa.
Haka.
Kai har ma na gano majalisar Rasul ta zartarwa.
Haka.
Ƙarshe har ɗakin da annabi yake riƙa ganawa. Na dai sha kallo gidan manzan Allah tsarinsa ya koɗa ni annabi.
Sannu farin duba annabi, na je raudar ka jazaba ta kama ni annabi.
Ina masu faɗa cewa gida ba a shige shi ta ƙofa ba.
Haka.
Mutum in ya haura ba a rasa kiransa ɓarawo ba.
Haka.
Kuma koda an haura na waje dai ba zai gana ƙuriya ba.
Haka.
Wanda bai gana ƙuriya ba, ba za a tambaye labari ba. Ni ma na gano da na fita ƙofar Shak Abul Futuhi sai aka karɓe ni annabi.
Sannu farin duba annabi, na je raudar ka jazaba ta kama ni annabi.
Akwai babul fatihi na shige ta ta wuce kirgawa.
Haka.
Har ashabu sufa na gagun zaman su na hutawa.
Haka.
Gausi barhama idan ya je shi nan ya kafa kawa.
Haka.
Dangon ya zamto annabi yake fuskantowa. Ni na sha zako na yi ziyara ta shauki ya ɗumama ni annabi.
Sannu farin duba annabi, na je raudar ka jazaba ta kama ni annabi.
Gaba ɗaya mi ladabi mu durƙusa mu gaida Rasulullah.
Haka.
Annabi kai ne dai ta shugaban ababulla.
Haka.
Komai kaya mana mu dole ne mu ce maka madalla. Haka. Nabiyar rahamati khairul bariyati sallallah. Sannu farin duba. Gwanka nake maula cewa zuljalali ya yafe ni annabi.
Sannu farin duba annabi, na je raudarka jazaba ta kama ni annabi.
Na je har Uhudu shuhada na yi ziyarar su.
Haka.
Na ƙara ɗago hannu na jinjina wa Hamza kwamandan su.
Haka.
In sun yi rawar duba a Uhudu suka yi shahadar su.
Haka.
Na ga suna da yawa aƙalla 70 a kiyasin so. Sannu mazan fama, sahabban manzo na ƙaunar kuke daɗa kama ni annabi.
Sannu farin duba annabi, na je raudarka jazaba ta kama ni annabi.
Akwai jabalin Rumat na gani a nan aka fafata.
Haka.
Har na hau dutsen inda sahabai suka kwakwanta.
Haka.
Sanda suka yi kwanto suna nufin su farwa makafirta.
Haka.
Ku duba cikin sira ku ga abin da Rabbi ya hukunta. Ni ma na dubo abin da aka yi wa a sahabu kuka ya sani annabi.
Sannu farin duba annabi, na je raudarka jazaba ta kama ni annabi.
Madina akwai daɗi, Rabbi ya je musu shabaki.
Haka.
Sannan kuma jinawa a gare kuna ga da baki.
Haka.
Yara har manya kowa gane mu sai famar doki.
Haka.
Madinatu Ummul Qura Rabbi ne ya kyautata tsarinki. Na ga gidan haske a tsantsar kyawunki, Madina sai da ya ruɗa ni annabi.
Sannu farin duba annabi, na je raudarka jazaba ta kama ni annabi.
An haifo manzo cikin Maka amma aka fidda shi.
Haka.
Dan ya sha wahala ga min kire suna ta yi marƙyashi.
Haka.
Sai Allahu ya ce ya je Madina na da buƙatar shi.
Haka.
Su kwa Madinawa suka tare suna ta karimin shi. Kun yi halin girma abinda kuka yi an sa shi ya tsumama ni annabi.
Sannu farin duba annabi, na je raudarka jazaba ta kama ni annabi.
Sita masajid ma na je ni na yi ziyarar su.
Haka.
Har ma na tambaya domin na san tarihinsu.
Haka.
Akwai wasu sahabbai na Rasulu su ne tushensu.
Haka.
Yar manzan Allah na Fadima na jerin su. Masjidil Fathi inda kwasuran nan ta fatahi ta sauka a Ƙur'ani annabi.
Sannu farin duba annabi, na je raudarka jazaba ta kama ni annabi.
Masjidil Quba inda shugaba ya yi zangon shi.
Haka.
Har ma na yi sallah a ciki da na yi ziyarar shi.
Haka.
Idan na ji falalar da Rasuluna ya faɗa kan shi.
Haka.
Duk rana ta Alhamis a ciki mutum ya yi sallar shi, zai samu ladan wanda ya yi aikin umara abin ya zuƙe ni annabi.
Sannu farin duba annabi, na je raudarka jazaba ta kama ni annabi.
Kai ran da aka ce za mu bar Madina sai na ji na damu.
Haka.
Ina cike da shauƙin bar Rasulu sidi imamunmu.
Haka.
Na je na gaban manzo na ce Rasulu dubo maraicinmu.
Haka.
Kwanakin mu 8 cikin Madina sai aka kwashe mu. Jikina ya haske da ruwa na garin manzo a Madina shi ya wanke ni annabi.
Sannu farin duba annabi, na je raudarka jazaba ta kama ni annabi.
Sanda muka taso a Zulhulaifa mun aje zangonmu.
Haka.
Domin ya zamto Zulhulaifa ne miƙatinmu.
Haka.
Nan muka ɗauniyar umara gaba ɗaya dukanmu.
Haka.
Duk mun ɗau harami har maka muna talbiyar mu. Da na hango Ka'aba, na je gani gata, kwarjinin ta ya make ni annabi.
Sannu farin duba annabi, na je raudar ka, jazaba ta kama ni annabi.
Kai ashe ita dai kyauta tukwici ka banta ka inganta.
Haka.
Godiya ta musamman a yanzu dole na miƙa ta.
Haka.
Ga sayyidina shin sanadi ya zama a ziyarata.
Haka.
Shi ne ya yi hidima tafiya na sauke farillata. Na je na dawo, na shukuran lillah sarkin da ya raya ni
annabi. Sannu farin duba annabi, na je raudar ka, jazaba ta kama ni annabi.
Sannu farin duba annabi, na je raudar ka, jazaba ta kama ni annabi.
Sannu farin duba annabi, na je raudar ka, jazaba ta kama ni annabi. Sannu farin duba annabi, na je raudar ka, jazaba ta kama ni annabi.
Sannu farin duba annabi, na je raudar ka, jazaba ta kama ni annabi.
Sannu farin duba annabi, na je raudar ka, jazaba ta kama ni annabi.
Dukan al'amura ne da Ubangiji na kafarawa. Shi ne mai kyauta kuma kyautarsa baya zobewa. Ƙara min haske a baituka ka ƙara mun cewa. In tsaro waƙa ta tafiyar da na yi ba kaucewa. Na je na dawo, na ziyarci Rasulallah, ya abin ya burge ni annabi.
Sannu farin duba annabi, na je raudar ka, jazaba ta kama ni annabi.
Allah salla ala Mustafa habibi zabanka.
Haka.
Wanda da haskensa kaskaka ka wata zatinka.
Haka.
Alayan manzo ka sako sahabbai tsarkaka.
Haka.
Sahar sufaye da agare suka gama shaidarka. Masu halin girma a kowa kushe su a radini ba shi ba ni annabi.
Sannu farin duba annabi, na je raudar ka, jazaba ta kama ni annabi.
Bayan sallama da gaisuwa yabo bai kare ba.
Haka.
Ba a buyuta na ga har a yau ba ta gogewa.
Haka.
Min abuwa biha duka gida ba zai rasa ƙofa ba.
Haka.
Shehu Abul Fatahi nake nufi in ba ku fahimta ba. Lallai na zaɓo gaban manzan Allah Abul Futuhi shi ya nuna ni annabi.
Sannu farin duba annabi, na je raudar ka, jazaba ta kama ni annabi.
Kowa ya ja mu ya bincika da sauran labarai.
Haka.
Tafiya ce ne wacce ta kunshe dukkan alkhairai.
Haka.
Ziyarar manzona Mahamudu mai tarin sirrai.
Haka.
Mai hadarin shirya shugaba maciyar tantirai. Dole na mata ke dan kai ne ka zamo mana ƙarshen manzanni annabi.
Sannu farin duba annabi, na je raudar ka, jazaba ta kama ni annabi.
Madina da na sauka na ji bana tare da zauƙina.
Haka.
Gani gaban manzo na ji bana tare da shauƙina.
Haka.
Dan tarin dauɗa da zunuban da ke bisa kayina.
Haka.
Sai na kama kiran abar futu idan ya yi belina. Tuna haske ya jawo sai na Jinan take jazaba ta kama ni annabi.
Sannu farin duba annabi, na je raudar ka jazaba ta kama ni annabi.
Sai dai gaisuwa ga shugaba na jaddada niyyata. Na tabbata ya amsa take sai na miƙa buƙatata.
Haka.
Ina ta faɗa cewa annabi ka karɓi ziyarata.
Haka.
Na ce ba dan ni ba dan Abul futu ya duba ta. Take na hau kyarma. Ina manzan Allah ka rufe ni ka saya ni annabi.
Sannu farin duba annabi, na je raudar ka jazaba ta kama ni annabi.
Wannan na nunan Abul futu shi ne ƙofar shi.
Haka.
Duk mai so ya shiga dole ne ya kama wasila shi.
Haka.
Ya yi masa fadanci sai Abul futu ya miƙa shi.
Haka.
Dan ba a bincike ga wanda duk ya zo ta dalilin shi. Ni dai kai na so, dan tun asali dama Abul futu ya kai ka dafa ni annabi.
Sannu farin duba annabi, na je raudar ka jazaba ta kama ni annabi.
Sai famar kuka nake ta yi fa duk na mauce.
Haka.
Duk na gigice zuciya tana ta sakar zance.
Haka.
Tana ta rayan cewa yanzu annabi ne nan kwance.
Haka.
Sai cewa nake ɗa lamarin kalamance. Kai kai kira na zo. Sabar kwan sutura manzo ka suturce ni annabi.
Sannu farin duba annabi, na je raudar ka jazaba ta kama ni annabi.
Mai gadin raudar ya ce da ni alƙibla zan duba.
Haka.
Na ce na san ƙiblar ka dakata ma aiki zan duba.
Haka.
Ya ce mini Nijeri in kai hakan ga san bai dacewa.
Haka.
Ni kuma in juya wa shugaba ba zan iya wannan ba. Da ya kai ya kawo. Sai na ga askar ɗin yana daɗa duba ni annabi.
Sannu farin duba annabi, na je raudar ka jazaba ta kama ni annabi.
Kabari na Rasulallah Abubakar yake ta makwabtar shi.
Haka.
Sannan Sayyidina Umar ga Abubakari gashi.
Haka.
Sayyidina Usman baki nan aka binne shi.
Haka.
Na nemi Imam Ali a Iraki yayi shahadar shi. Kun ga kwamandoji zama da Rasulallah ya musu amfani annabi.
Sannu farin duba annabi, na je raudar ka jazaba ta kama ni annabi.
Da dai ya gana na ce balaraban ga ya ce zo zauna.
Haka.
Na zauna gaban manzo na dinga wa rasuli kirari na.
Haka.
Ina masa baitoci da sallama gare shi uban nana.
Haka.
Balaraban ya kira yan uwansa wai su yi dubi na. Har na yi mamakin ya akai so kasancewa Nijeriya a nan aka fita ni annabi.
Sannu farin duba annabi, na je raudar ka jazaba ta kama ni annabi.
A gidan manzan Allah na Fatima na ga ɗakinta.
Haka.
Na je baki a zara don ziyartar raudarta.
Haka.
Na yi ziyara gun Imam Hassan adan ɗane gunta.
Haka.
Kana na yi maka ga sayyada Khadijatu ummunta. Shalilan manzo da na yi ziyarar ku abin yara tsani annabi.
Sannu farin duba annabi, na je raudar ka jazaba ta kama ni annabi.
A gidan manzan Allah inda wahai yake riƙa saukowa.
Haka.
Akwai babu Jibril ta inda Jibril yake zauwa.
Haka.
Kai har ma na gano majalisar Rasulu ta zartarwa.
Haka.
Ƙarshe har ɗakin da annabi yake riƙa ganawa. Na dai sha kallo.
Idan manzan Allah tsarinsa ya koɗa ni.
Annabi. Sannu farin duba annabi, na je raudar ka jazaba ta kama ni annabi.
Ina masu faɗa cewa gida ba a shige shi ta ƙofa ba.
Haka.
Mutum in ya haura ba a rasa kiransa ɓarawo ba.
Haka.
Kuma koda an haura na waje dai ba zai gana ƙuriya ba.
Haka.
Wanda bai gana ƙuriya ba, ba za a tambaye labari ba. Ni ma na gano da na fita ƙofar Shak Abul Futuhi sai aka karɓe ni annabi.
Sannu farin duba annabi, na je raudar ka jazaba ta kama ni annabi.
Akwai Babul Fatihi na shige ta ta wuce kirgawa.
Haka.
Har asahabu sufa na gagun zaman su na hutawa.
Haka.
Gausi Barhama idan ya je shi nan ya kafa kawa.
Haka.
Dangon ya zamto annabi yake fuskantowa. Ni na sha zako na yi ziyara ta shauki ya ɗumama ni annabi.
Sannu farin duba annabi, na je raudar ka jazaba ta kama ni annabi.
Gaba ɗaya mi ladabi mu durƙusa mu gaida Rasulullah.
Haka.
Annabi kai ne dai ta shugaban ababulla.
Haka.
Komai kaya mana mu dole ne mu ce maka madalla.
Haka.
Nabiyar rahamati khairul bariyati sallallah. Sannu farin duba gonka nake maula cewa zuljalali ya yafe ni annabi.
Sannu farin duba annabi, na je raudar ka jazaba ta kama ni annabi.
Na je har Uhudu shuhada na yi ziyarar su.
Haka.
Na ƙara ɗago hannu na jinjina wa Hamza kwamandan su.
Haka.
In sun yi rawar duba a Uhudu suka yi shahadar su.
Haka.
Na ga suna da yawa aƙalla 70 a kiyasin so. Sannu mazan fama sahabban manzo na ƙaunar kuke daɗa kama ni annabi.
Sannu farin duba annabi, na je raudar ka jazaba ta kama ni annabi.
Akwai jabalin Rumat na gani a nan aka fafata.
Haka.
Har na hau dutsen inda sahabai suka kwakwanta.
Haka.
Sanda suka yi kwanto suna nufin su farwa makafirta.
Haka.
Ku duba cikin sira ku ga abin da Rabi ya hukunta. Ni ma na dubo abin da aka yi wa a sahabu kuka ya sani annabi.
Sannu farin duba annabi, na je raudar ka jazaba ta kama ni annabi.
Madina akwai daɗi, Rabbi ya je musu shabaki.
Haka.
Sannan kuma Madinawa a gare kuna ga da sambaki.
Haka.
Yara har manya kowa gane mu sai famar doki.
Haka.
Madinatu Ummul Qura Rabbi ne ya kyautata tsarinki. Na ga gidan haske a tsantsar kyawunki, Madina sai da ya ruɗa ni annabi.
Sannu farin duba annabi, na je raudar ka jazaba ta kama ni annabi.
An haifo manzo cikin Maka amma aka fidda shi.
Haka.
Dan ya sha wahala ga min kire sai na ta yi marƙyashi.
Haka.
Sai Allahu ya ce ya je Madina na da buƙatar shi.
Haka.
Su kwa Madinawa suka tare suna ta karimin shi. Kun yi halin girma abinda kuka yi an sa shi ya tsumama ni annabi.
Sannu farin duba annabi, na je raudar ka jazaba ta kama ni annabi.
Sita masajid ma na je ni na yi ziyarar su.
Haka.
Har ma na tambaya domin na san tarihinsu.
Haka.
Akwai wasu sahabbai na Rasulu su ne tushensu.
Haka.
Yar manzan Allah na Fadima na jerin su. Masjidil Fathi.
Da kwasuran nan ta fatahi ta sauka a ƙur'ani annabi.
Sannu farin duba annabi, na je raudar ka jazaba ta kama ni annabi.
Masjidil Quba inda shugaba ya yi zangon shi.
Haka.
Har ma na yi sallah a ciki da na yi ziyarar shi.
Haka.
Idan na ji falalar da Rasuluna ya faɗa kan shi.
Haka.
Duk rana ta Alhamis a ciki mutum ya yi sallar shi, zai samu ladan wanda ya yi aikin umara. Abin ya zuke ni annabi.
Sannu farin duba annabi, na je raudar ka jazaba ta kama ni annabi.
Kai ran da aka ce za mu bar Madina sai na ji na damu.
Haka.
Ina cike da shauƙin bar Rasuli sidi imamunmu.
Haka.
Na je na gaban manzo na ce Rasulu dubo maraicinmu.
Haka.
Kwanakin mu 8 cikin Madina sai aka kwashe mu. Jikina ya haske da ruwa na garin manzo a Madina shi ya wanke ni annabi.
Sannu farin duba annabi, na je raudar ka jazaba ta kama ni annabi.
Sanda muka taso a Zulhulaifa mun aje zangonmu.
Haka.
Domin ya zamto Zulhulaifa ne miƙacinmu.
Haka.
Nan muka ɗauniyar umara gaba ɗaya dukanmu.
Haka.
Duk mun ɗau harami har maka muna talbiyar mu. Da na hango Ka'aba na je gani gata kwarjinin ta ya make ni annabi.
Sannu farin duba annabi, na je raudar ka jazaba ta kama ni annabi.
Kai ashe ita dai kyauta tukwici ka binta ka inganta.
Haka.
Godiya ta musamman a yanzu dole na miƙa ta.
Haka.
Ga sayyidina shin sanadi ya zama a ziyarata.
Haka.
Shi ne ya yi hidima tafiya na sauke farillata. Na je na dawo na shukuran lillah sarkin da ya raya ni
annabi. Sannu farin duba annabi, na je raudar ka jazaba ta kama ni annabi.
Sannu farin duba annabi, na je raudar ka jazaba ta kama ni annabi.
Sannu farin duba annabi, na je raudar ka jazaba ta kama ni annabi. Sannu farin duba annabi, na je raudar ka jazaba ta kama ni annabi.
Sannu farin duba annabi, na je raudar ka jazaba ta kama ni annabi.
Sannu farin duba annabi, na je raudar ka jazaba ta kama ni annabi.
Dukan al'amura ne da Ubangiji na ka farawa.
Haka.
Shi ne mai kyauta kuma kyautarsa baya zobewa.
Haka.
Ƙara min haske a baituka ka ƙara mun cewa.
Haka.
In tsaro waƙa ta tafiyar da na yi ba kaucewa. Na je na dawo, na ziyarci Rasulallah ya abin ya burge ni annabi.
Sannu farin duba annabi, na je raudar ka jazaba ta kama ni annabi.
Allah salla ala Mustafa habibi zabanka.
Haka.
Wanda da haskensa kaskaka ka ga wata zatinka.
Haka.
Alayan manzo ka sako sahabbai tsarkaka.
Haka.
Sahar sufaye da agare suka gama shaidarka. Masu halin girma a kowa kushe su a radini ba shi ba ni annabi.
Sannu farin duba annabi, na je raudar ka jazaba ta kama ni annabi.
Bayan sallama da gaisuwa yabo bai kare ba.
Haka.
Wa buyuta naga har a yau ba ta gogewa.
Haka.
Min abuwa biha duka Ƙofa ba.
Haka.
Shewa Abul Fatahi nake nufi in ba ku fahimta ba. Lallai na zaɓo gaban manzan Allah, Abul Futuhi shi ya nuna ni annabi.
Sannu farin duba annabi, na je raudar ka, jazaba ta kama ni annabi.
Kowa ya ja mu ya bincika da sauran labarai.
Haka.
Tafiya ce ne wace ta kunshe dukkan alkhairai.
Haka.
Ziyarar manzona Mahamudu mai tarin sirrai.
Haka.
Mai hadarin shirya shugaba maciyar tantirai. Dole na mata ke don kai ne ka zamo mana ƙarshen manzanni annabi.
Sannu farin duba annabi, na je raudar ka, jazaba ta kama ni annabi.
Madina da na sauka na ji bana tare da zauƙina.
Haka.
Gani gaban manzo na ji bana tare da shauƙina.
Haka.
Dan tarin dauɗa da